Amfanin icen marke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, abinda muke buƙata shine ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Dangane da icen marke, icen marke dai Allah ya albarkace shi, wanda ba kowa ne ya san yadda ake amfani da shi ba. To yadda ake amfani da icen marke shine, icen marke yana magunguna kamar haka, amma kafin mu baku wannan fa'ida, abinda muke buƙata shine ku taimaka ku yi mana sharing wannan bidiyo into group na WhatsApp da group na Facebook da dai irin su Instagram da su Twitter da sauransu. Domin wannan abu kamar sadakatar jariya ce, wanda idan ka sanar da wani shi ma zai mai matuƙar amfani. Yadda ake amfani da icen marke shine, zaka je ka samu marke ka sassaƙe shi. Idan ka sassaƙi marke, zaka ɗauko marke ka kawo shi gida. Yana buƙatar idan ma da rana ko ka shanya shi, idan kuma za ka yi amfani da shi nan take, abin da ake buƙata shine za ka samu tukunya ka aza mata ruwa, amma fa ba tukunya ta girki ba. Tukunyar da za ka samu shine za ka samu kamar minimum, kamar medium haka ko 'yar ƙaramar tukunya haka, za ka zuba wannan ɓawon da ka sassaƙo, ma'ana ku riƙe fa, ba fa ganyensa ba wannan karan ake magana, ana magana na jikin gangar jikin marke. Za ka je ka sa fatanya haka ko ɗan gatari ka sassaƙa. Idan ka sassaƙa, ga mai fama da tari, tari ko na TB ko na pneumonia ko kuma tari na dugari, idan kana amfani da wannan sassaƙe na marke, insha Allahu za a samu waraka. To yaya ake sarrafa shi domin a mai da shi magani shine abin da za mu gaya muku. Za ka samu wannan tukunya da ka ɗora icen marke ya tafasa, za ka haɗa shi da jar kanwa. To jar kanwar da za ka sa, kar ka yadda ka sa ta over, ma'ana kar ka sa ta ta huce kanka. Yadda za ka yi da jar kanwa shine za ka same ta daidai yadda ka san cewa idan ka sa jar kanwan nan ba za ta yi yawa ba kuma ba za ta yi kaɗan ba. Idan ka sa shi shine da yaron da yake fama da tari ko babba an rasa kansa sau, domin tari yana matuƙar illata ɗan adam. Tari yana lalata huhun mutum da kuma ƙirjinsa, wanda za ka ga idan tari ya tari har ta kai cewar kana yawan fidda jini. To kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce, kuma shi tari yana yawan ramar da mutum idan yana. To wannan shine hanya mafi sauƙi yadda za a yi kai maganin wannan tari da yake damunka. Za ka samu jarkan wannan ka sa shi ka tafasa wannan ganyen ice na marke, misali ɓawon icensa, ba wai icen ba, ɓawon fatar icen marke. Idan ka tafasa shi, za ka samu ruwa ka dinga shan shi. Duk lokacin da za ka tashi sha, za ka sha shi da safe, da rana, da daddare. Kai shi babu ma zancen ko sai iya kaza. Duk lokacin da ka ji yana yawan tasar ma, za ka sha, ko cikin dare ka ji wannan tari. To insha Allahu idan kana yawan shan wannan sassaƙe na marke haɗe da jar kanwa, in Allah ya yarda tari kowane iri ne za ka samu sauƙinsa. Sannan kar ku manta, yadda muka gaya muku ake haɗa shi shine babban abin da ya kamata ka yi. Kar ka kuskura ka je ka kawai ka sassaƙi bishiya ba tare da ka tabbata ita ba ce. Idan kana ganin baka san wannan ice na marke ba, za ka je wajen masu saida itatuwa haka na maganin gargajiya, za ka ce a baka sassaƙen marke, domin gudun kada ka je ka sassaƙo wanda ba shi ba ne ka dinga tunanin mun baka wrong. To abin da yake buƙata in ka sani, to in baka sani ba ka je ka ƙauyen ku ka samu cikakken ɗan ƙauye ya nuna ma wacce ce bishiyar marke. In ya nuna ma wannan ita ce marke, sai ka je ka samu gatarinka ka sara ka sassaƙa, ba wai ka sari icen ba. Za ka sari fatar ka zo ka gyara shi, za ka iya yo kayansa ma ka ajiye ko gudun ta kwana. Duk wanda ka ji yana irin wannan matsala ta tari haka, to a cikin sauƙi wannan magani ne mai matuƙar amfani. Maganin gargajiya yana cire cuta ne nan take, sannan kuma yana kashe ta ma gabaki ɗaya. In Allah ya taimake ka ma zai zamanto idan kana yawan fama da irin wannan tari, kowane irin tari ne, kafin ya ci ƙarfinka ko ma yana cikin cin ƙarfin naka, idan kana amfani da wannan ice, insha Allahu za ka samu waraka da yardar Allah. Domin magani na Allah ne, mu dai Allah ya sanar da mu wannan baiwa, sannan mun sanar da ku. Kar ku manta, abin da muke buƙata shine domin kai ma ka taimaka wa 'yansu, yana da kyau ka tura wa abokanka wannan bidiyo zuwa into group na WhatsApp, ko kuma ka tura musu personally a cikin WhatsApp da sauransu su Facebook, domin zai amfani. Domin baka san irin kai ma ladan da Allah zai baka ba. Mun gode. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kar ku manta da like. Idan kuma kana buƙatar tambaya ne, za ka yi mana comment a description domin za mu baka ƙarin bayani.
Mun gode. Tashar AA Boka tashar ku ce, ku ci gaba da sauraron mu, za mu ci gaba da zaƙulo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani.